بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم.
Na'am.
وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام.
Na'am.
ذلكم فسق.
Na'am.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Na'am.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Na'am.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرف وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin ciki 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Laraba, wadda ta yi daidai da 8 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki a Suratul Ma'ida. Za mu tashi wurin da Allah maɗaukaki yake cewa al-yawma ya isal ladina kafaru min dinikum. Allah ya ce al-yawma, yau, ya isal ladina kafaru min dinikum, kafirai wato sun gama yanke ƙauna game da addinin ku. Ma'ana kafirai sa ran da suke yi za su karkato da ku, za su dawo da ku, ku bar addinin ku, to yau sun gama yanke ƙauna don bai ta bayyana gare su taimakon da Allah kai muku ya gama yi muku shi. Don haka Allah ce fala takhshawhum wakhshawni, kaf ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Na Allah yana ƙara ɗaure zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mu'minan duniya cewa kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Sai Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum. Yau ɗin nan ta ranar Juma'a, ranar Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyin cewa al yawma akmaltu lakum dinakum, yau ɗin nan na kammala muku addinin ku, wa atamamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, na yarda muku addinin musulunci ya zama addini. Da wannan rana ba a koma samun wani abu ba. In wani ya shigo da wani abu sai mu ce da ina ka zo da shi. Kuna fahimta? Shi yasa Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas, ya ce duk abin da bai zan addini ba wannan rana baya kasancewa addini yau ta wannan zamani naka da kake ciki ko da yake ciki. Ma'ana duk abin da bai zan addini ba wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, to babu sadda zai zama addini. To kun ga dangane da waɗannan ayoyin sai Allah maɗaukaki yake cewa faman ɗurra, duk wanda wato cilastawa ta same shi, ma'ana ya samu kai ne cikin cilas, fi mahamasatin, a yanayi na yunwa, ai almaja'a, wato yanayin yunwa ya same shi, ya samu kai ne cikin yanayi na yunwa, sai ya ɗaya daga cikin abubuwan nan da an ka hana. Ba an faɗa muku ba hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir? To duk wanda ya samu kai ne cikin cilastawa, ba yana so ba, matsala ta same shi saboda yanayi na yunwa, ya ci ɗaya daga cikin abubuwan da an kale saho cewa an haramta. Allah ya ce ghaira mutajanifin laysi, ba yana mai karkata zuwa ga zunubi ba. Ma'ana ba yana mai karkata ba da gangan yayi ba, shine ba yana mai karkata zuwa ga zunubi ba. Fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai, ma'ana Allah ya gafarta mai. To dangane da waɗannan ayoyin, ku kalla da Allah ya zo wurin al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na kammala muku addinin ku, sai an ka zo da siffa ta al-kamal. Wa tamamtu alaikum ni'imati, na cika muku, an ka zo da siffa ta al-itimam a wurin ni'ima. Kuna fahimta? Kuma ku kalli siyakin Alqur'ani, sai Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, Bai ce al yawma akmaltu lakum dini ba. Addini nawa na? Na Allah na, amma sai Allah ya jingina shi gare ku. Don ni? Saboda sai kun yi kazar kazar, sai kayi sallah, sai kayi azumi, sai kayi gaskiya, sai kayi amana. Da ni da kai za mu haɗu mu yi addinin, sai addinin ya kasance. Amma da ya ce wa atamamtu alaikum ni'imati, sai jingina ni'imar da gare shi, saboda ni'imar babu wani abu da yake da alaka da ku, shi yake gargaɗo ni'imar. In ya ga dama ya yi muku ni'ima, in ya ga dama ya yi muku ni'ima, ita ce azaba. Allah ka yi muna ni'ima. To kun ga wannan siyakin da Allah ya kawo, Allah ya ji kai Ibnu Qayyim Jawziya yake cewa in ka ɗauke wurin al-itimam ka kawo shi wurin al-ikmal, jimlar za ta lalace. Dole yadda siyakin Qur'anin ya aza jimlar, duk inda Allah ya aza magana to zaka ga ita ta hidacewa da wurin. Don haka Allah ya kammala muku addinin ku, ya cika muku ni'ima ta ma'ana duk ni'imar da aka yi. Kuma ku kalla ku ga ita ni'imar da anka ce an cika, ai abin da ake nufi ni'ima dogagga, ni'ima tun nan duniya da alkiyama. Don duk wanda ya riƙe wannan addini yana cikin jin daɗi a rayuwa ta duniya da natsuwa kuma alkiyama. Ala bi zikrillahi
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
To shine dangane da waɗannan ayoyin sai mala ya ce wal yawmul musharu ilayhi yawm Arafa, yinin da ake ishara da shi wa da an ka ce al, kuna fahimta, al yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum, to yinin da ake ishara da shi shine ranar Arfa. Wane ne na Arfa a cikin yinunukan? Mala yake cewa iz atamma Allahu dinahu, domin Allah ya riga ya gama cika addini ne, Allah ya kammala abi ne, wa nasara abdahu wa rasulahu, ya taimaki bawa ne kuma manzo ne. Kaga babu wani matsayi da zaka ba manzon Allah kamar ka ce mai Abdullahi, kuna fahimta, ko ka ce mai bawa Allah ko manzon Allah. Alhamdulillahi allazi anzala
الحمد لله الذي أنزل على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Alhamdulillahi allazi anzala ala
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Kaga shi manzon Allah bawan Allah ne, manzon Allah ne. Shi yasa malam da ya zo wurin bayani a nan ya ce wa nasara abdahu wa rasulahu, ya taimaki bawansa ko manzonsa, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ana gani ne ɗaya ɗaya ku ɗaya a tare da shi har an haka manzon Allah ya ci gari. An yi zama cikin garin Makka, wasu mutane su bakwai, su ɗaya an musulmi, duk duniya babu sauran musulmi. Kuna fahimta? To kaga irin waɗannan su sun karki musulunci lokacin da riƙon garwashin wuta ya riƙon addinin musulunci ya riƙon garwashin wuta haɗari. Waɗannan as-sabiquna al-awwaluna ɗin nan minal muhajirin da kun ji Allah yayi bunanzar rahama, yayi bunanzar yadda game da su, ba haka ɗai na ba, wahala sun kasha. Ku kalli dogon hadisi na Habbab bin Arad, ya zo wurin manzon Allah wata rana ya ce ya Rasulallah, ala tastansuru lana, ala tad'u lana, laqad laqina min al-mushrikina shidda. Ah, ya manzon Allah, ala tastansuru lana, baka neman taimako gare mu? Manzon Allah, kai da ka faɗa ma Allah shi na karɓa, ka taimake mu kai addu'a. Ala tad'u lana, baka yi muna addu'a? Laqad laqina min al-mushrikina shidda, mun haɗu da tsanani ga mushrikai. Yanzu Habbab suna cikin bala'i, ana gana musu azaba a cikin garin Makka. Ya isku manzon Allah, maimakon manzon Allah ma shi tashi shi ce mai Habbab, ai ku yi hankuri, kun san kaza, kun san kaza. To saboda manzon Allah ya fi kowa sanin irin yadda ake ba da sako, annabi yana ginciri sai ya tashi zaune, ya ce abin da ya samu na gabanin ku ya fi wanda ya same ku. Kun san misalin wannan? Kamar ka zo kana faɗa muna cewa jiya kanka ka kwana yana ciwo ko kwana baka yi ba, sai wani ya ce ni ko sai da an kai min sallah an ka gana motsa, sai ka ji ka warki. Kuna fahimta? Sai ka ji cewa ashe kai wala mai sauƙi ta. Sai manzo Allah ya ce mutum aka kamowa a yi rame cikin ƙasa, sun ma yu'ta bil minshar, sannan a zo da zarto. Kun san zarto wanga da aka yankan katako? Manzo Allah ya ce aza shi tsakiyar kai ne ana yanka ma duna lahamihi wa azamihi, har sai an wuce naman kai ne an kai ga ƙasan kai ne. Manzo Allah ya ce ma yasudduhu zalika an dinihi. Kuna fahimta? Wato wannan abin bai karkatar da shi daga addini ne ba. Wato abubuwa guda biyu, a yi mai mashaci da mashacin kai, a raba su guda biyu. Manzo Allah ya ce rabi ya faɗi nan, rabi ya faɗi nan, har manzo Allah ya rantsuwa ya ce wallahi sai Allah ya cika wannan addini. Allah ya cika ko bai cika ba? Ashe duk wata barazana da kake ganin ana wa sunna ko ahli sunna, wallahi shakurumin kaɗai Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa sai Allah ya cika addinin, addinin ya gama cika, kuma duk abin da za a yi ba za a hana ma sunna tahiya ba. Shine malam nan yake cewa Allah ya taimaki bawa ne, manzo ne, wan hazala ahlu shirk, ya yarbar da ma'abuta shirka, mushrikai, Allah ya yarbar da shi in khizalan baligan, yarbewa wanda ya kai matuƙa. Ku diba ƙarfin kafirran Makka da yadda suke jin su ne super power na duniya, amma manzon Allah da shi da ɗaiɗaikun mutane irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Sayyidina Umar, tare da su manzon Allah ya lallasa waɗannan arnan da ka ganin su ne super power na duniya. Yadda fa al'amarin yake, lokacin da manzon Allah ka cewa wallahi sai Allah ya cika wannan al'amarin, har mai tahiya ya tahiya da garin Sana'a zuwa Hadramaut baya jin tsoron komi sai Allah, sai kerkeci ga bisashe ne. Wannan lokacin da Annabi ke wannan magana, ba abin da ka sa ka gaggasta manzon Allah sai imani. Don kamar wani ustazu yana karantar da muna ya ce ku kwantar da hankalin ku, wallahi musulunci sai ya shimfiɗa har sai an ji shari'ar musulunci a America. Kaga wani caje wai malamin ga ko bai da hankali. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda an wuce tunani ne. In ka faɗa ma mutum maganar da ta wuce hankali ne. Amma su sahabban manzon Allah wannan lokacin Annabi na faɗi, su wallahi sun yi imani, sun yarda. Kuna fahimta? Don su in manzon Allah ya faɗi ba su ko tsayawa, ba wani shakka, yaƙini a gare su. Don shi ma aka ce ma Abubakar As-Siddiq mai yawan gaggasta manzon Allah, saboda shi ana cewa Annabi ya faɗi shikenan. Kun ga lokacin da an kai Isra'i da Miraji da manzon Allah, da an ka to an ka faɗa ma Abubakar, wani ya ce maka ji mutumin ka wai ya ce jiya an yi Isra'i, an yi Mi'raji da shi, an zo Baitul Muqaddas na an taka da shi, an zo saman saman bakwai da shi. Yace shi ya faɗi haka? Yace wallahi na yadda ya zo. Kun ji masu imanin gaskiya, ba kai da aka talallaba ba. Ga hadisi ya inganta a Buhari, ana son ka yadda ka yi aiki da shi, kana faɗa ai yadda yanayi yake yanzu sai a hankali, sai a hankali gami kawai ka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine nan malam yake cewa Allah ya taimaki bawa ne, ya kaskantar da kafirai, wato ya yarbe su, wato yarbewa wadda ta kai matuƙa, ba'da ma kanu harisina ala raddil mu'minina an dinihim, bayan sun kasance suna kwaɗayi ga dawowa da mu'minai daga addinin su. Da suna sa rai ai ku bar su, in wuya ta yi wuya za su dawo, za su bar addinin, za su komo addinin mu. Dami'ina fi zalika, suna masu kwaɗayi game da wannan cewa su dawo da mu'minai daga imanin su. Falan mara au an shine walan mara au izzal Islami wa intisarahu, yayin da sun kaga daukakar musulunci da taimakon da Allah ya wa addinin musulunci, wa zuhurahu, da bayyanar addinin musulunci, wato kaɗan kaɗan addinin musulunci. Kun san haka manzon Allah ya faɗa, yace musulunci ya fara yana bako, zai koma bako, duba lil guraba, aljanna ta tabbata ga baki. Me ma'anar musulunci ya fara yana bako? An yi lokacin da an cewa ne ya musulunta, kowa kallo ne yake in ya wuce, wai kaga ya bi Muhammadu. Saboda hadarin da akwai a garin Makka wannan lokacin, in kai imani da manzon Allah kai hasarar kamfunan ka. In za ka hijira ka hi karhin biliyan 1, in za ka hijira ko na abinci ba ka hita da su, kuma duk an kwashi dukiyar. To kaga ba ƙaramin mai imani ka miƙa waya ba. Shi yasa can Allah madaukake ke cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Na'am.
وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله.
Allah Maɗaukaki ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqi. Shi Allah shine wannan da arsala rasulahu, ya tura manzo ne, bil huda, da shari'a. Mecece shari'a? Shine addinin musulunci. Ya turo shi da Alqur'ani ya karantar, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, shine addinin musulunci, li yuzhirahu ala dini, don ya rinjayar da shi daga dukkanin addinai. Can Suratu Safi sai Allah ce walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai sun ki, suna ji suna gani, suna jin kiran sallah. Tun ana yi koyi har aka kai lokacin da Umar ya kakkare abin da aka kiran sallah, ya ce a kira ambaton Allah. Duk sahabban manzon Allah galibin su wanda zai hijira da Makka asirce cikin dare kaka sulalewa ka tsere, Umar zai hijira sanarwa yayi, yace duk uwar da ka son ta rasa ɗanta, duk matar da ka son ta zama gwauruwa, to ɗanta ya tafi, Umar zai hita. Kuna fahimta? Saboda haka ko ina ana son kowane, ana son yan zahi zahi ga ni kashe na addini, ana son masu sanyi sanyi. Ma'ana akwai wanda zahi kai mai, akwai wanda sanyi kai mai. Kuna fahimta? Akwai wanda zahi kai mai sai an gama karhe da karhe. Akwai wanda kuma jawo hankali ne aka yi, lallaba mai aka yi, bai sani ba. Amma mutum na ya sani, ga hadisai ingantacci, ga ayoyin Alkur'ani, amma ya kiya, sai ku kakkabe shi ku hurci. Kuna fahimta? Don haka dai nan malam yake cewa wato sun yanki tsammani game da dawowar muminai. Falan mara au shine ni a gaba.
Ehe, lokacin da sun kaga yadda Allah ya taimaki addinin musulunci, yadda addinin musulunci ya bayyana, ma'ana Allah ya rinjayar da shi, ya isu kullal ya'asi, wato sai sun ka yanke ƙauna, dukkanin yanke ƙauna, minal mu'minina, daga mu'minai, sun ka yanke ƙauna daga cewa mu'minai za su dawo, an yarji'u ila dinihim, cewa mu'minai za su dawo zuwa ga addinin su. Wasaru yakhafuna minhum, sai sun hakuma suna jin tsoron mu'minai, wa yakhshawna, suna saunar mu'minai. Dama in an ka matsa ma cewa ka karkato, ka sassabto, ka ƙi sassabtuwa, shikenan dole kowa ya ƙyale ka. Dama farkon al'amari na in ka ji ana haɗin wani da Allah ka ɗan sassabta a yi kaza, to suna ganin ranke ranke haka. In ka kai wani mataki kawai ƙyale ka za a yi dole. Kuma ba an san cewa game da addini ba wanda zai gitta ba. Don haka in ka zo kana aikata wata sunna, ka ga ana ta haɗin wani da Allah ka bari a zauna, wai ka bar sunna a zauna lahiya. Don Allah akwai tashin hankali kamar a ce wai ka bar sunna a zauna lahiya? Kuna fahimta? Wali hadha fi hadhihi sana allati hajja fiha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, don ma haka a wannan shekara manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wadda manzon Allah yayi haji sanat ashara, shekara ta 10 wadda manzon Allah yayi hajjatul wada, wato haji na ban kwana, wannan lokacin lam ya hujja fiha mushrikun, ba wani mushriki ko guda da yayi haji a wannan lokacin. Walam yu'ibbil baiti uryan, ba wani wanda yayi dawafin ɗakin Allah a zindir, ma'ana ba a koma samun wani wanda yayi dawafi a ɗakin Allah ba, yadda suke suna zuwa a zindir suna dawafin ɗakin Allah, ba a samu wasu da suka je suka yi wannan ba a wannan shekara. Saboda mi? An razana su. Kuna fahimta? Shine mala ya ce walam ya ibbil baiti uryanan, ba a samu wani wanda ya zo ya kewaye ɗakin Allah yana zindir ba, saboda yadda izzar musulunci ta shigo. Kun san akwai lokacin da ku da kanku ku za ku wa kanku nizam yadda abokan adawa za su tsorata gare ku. Ku kalli lokacin da manzon Allah zai shigo Makka, da sun ka taso ma shiga garin Makka, sai manzon Allah ya ce to don can mushrikai sun ce yunwa ta halaka su, don mafi yawa zahin Madina ya halaka su, sai manzon Allah ya ce to mu shiga muna sassaka in za mu dawafi. An to kana ganin mu to ranki ranki na yunwa ma shi ka ji shi faɗi, kaji yana dan tattakawa, sai kowa ya shiga taitayi ne. To ba kowa shi aka son ka zama labu ba, shi yasa aka son wani lokaci ya zama kana dan zaburawa, saboda mi? Saboda kada a rena ku. Shi yasa kun ga manzon Allah cikin abin da manzon Allah ka shar'anta, yanzu ku kalli tafiya idi, sai manzon Allah ya shar'anta in kun bi wannan hanya, in za ku dawowa ku bi wata. Wannan sunna ce mai kyau. Missa saboda a ga yawan ku, a tabbatar da cewa lallai ba a taɓa ku, kuma kuna tahiya kuna kabbarbari. Duk da sunnar tahiya idi ana kabbarbari ta yi kusan mutuwa, sai ɗan kaɗan daga cikin ahalin sunna. Kuna fahimta? Don haka dai nan malam yake cewa ba a samu wani wanda ya dawafin ɗakin Allah ba a zindir. Wali haza qala, don haka ma Allah ya ce fala takhshawhum wahshawni, kaf ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Ai la fala takhshul mushrikina, kaf ku ji tsoron mushrikai, wahshawullaha, ku ji tsoron Allah, shi ya kamata a ji tsoro. Allazi nasarakum alaihim, wanda ya taimake ku akan mushrikai, wa hazalahum, yayyarbe su, ma'ana yayyarbe muku su, suna ganin su adda ƙarfi, su adda izza, Allah ya gama muku da su. Wa radda kaidahum fi nuhurihim, yamma yadda makircin su ga gaban su, ma'ana duk abin da sun ka kulla sai ya koma gare su. Sai Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin ku, ma'ana bi tamamin nasari, wato da cikar nasara, duk wani abu da ake so na taimako na gama muku shi. Wa takmilish shara'i, na kammala muku shari'o'i az-zahira wal ba'ina, da ta ɓoye da ta bayyane an gama muku. Al usul wal furu, wato na aqida da na hukunce hukunce, ma'ana abin da ya shahi tauhidi, abin da ya shahi hukunce hukunce na fiqh, duk abin da ake buƙata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe da bayani. Kuna fahimta? Wali haza kana alkitabu was sunna. Mala ya ce kai saboda haka ma ya kasance alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiyani kullal kifaya, sun isa matuƙar isa, ma'ana sun isan ma kowa. Duk wanda alqur'ani bai isan ma ba, to shikenan an gama da shi. Duk wanda sunnar Manzon Allah bata isan ma ba, wato sun isan ma kowa cikakkar isa fi ahkamid din, a cikin hukunce-hukuncen addini, usulihi wa furu'ihi, da asallai ne da rassa nashi, ma'ana maganar aqida, maganar hukunce-hukunce, dukkanin su manzon Allah ya gama. Shine mala ya ce fa kullu mutakallifin yaz'umu annahu la budda lin-nas fi ma'rifati aqaidihi, duk wani wanda an mukallafi, wanda an ka azama shari'a, dokoki na shari'a sun ka hau, yanzu ya ɗora raya cewa wai la budda lin-nas fi ma'rifati aqaidihim, ya ɗora cewa babu makawa ga mutane in suna son su san aƙidodinsu, wa ahkamihim, da hukunce hukuncen su, babu makawa gare su ila ulumin gairi ilmil kitabi wa sunna, cewa wai ba su da makawa sai sun nemi wani ilimi wanda ba alqur'ani ba, ba hadisi ba, min ilmil kalam, na falsafa, wato ghairihi, da wani wannan, fa huwa jahilun mubtilun fi da'awahu.
Wannan wawa na, kuma abin da yake da'awa batacce na ga da'awarsa. Faqad za'ama anna ad-dina la yukmalu illa bima qalahu wa da'a ilayhi. Yana raya cewa addini bai cika sai da abin da ya faɗa ya kira gare shi, cewa sai an gamo da nashi. Wa hadha min a'zami zulm, wannan shine mafi girman zalunci, ka kawo wani abu ba alqur'ani ba hadisi ba, ka lizimta ma mutane dole ya kamata sai an yi kaza. Mala ya ce wa tajhilin lillahi wa li rasulihi, kamar kana jahiltar da Allah, kana jahiltar da manzon Allah, saboda shi Allah da kai ne cewa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Inda akwai wani abu wanda shi ya kamata a yi addini da shi, Allah ya kamata ya faɗa ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ji kan wani bijinin malami yake cewa ana'imun anta an kutubil hadisi wa ma ata anil Mustafa fiha min ad-dini ka Muslimin wal Buhari allazaina huma shadda ura ad-din fi an-naqli wat tabyini aula bi ajrin wa ta'zimin wa mahamada min kulli qawlin ata min ra'yi Suhununi. Wato an samu wani lokaci da sai ka ji an ce ai alqur'ani da hadisi ba su ɗaya ba, ai hadda fatawawwa ne. Ana cewa manzo Allah ya ce, kana cewa fatawawwa ne. Yace to ana'imun anta an kutubil hadisi, wai kai yanzu gigitacce kwana kake daga littawan hadisi? Shine ana'imun anta an kutubil hadisi wa ma ata anil Mustafa fiha min ad-dini, da abin da ya zo daga jagora Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin littawan hadisi na addini, ka Muslimin wal Buhari allazaina huma shadda ura ad-dini fi naqali, kamar Imam al-Buhari da Imam Muslim da sun kai Sahihul Buhari da Sahihul Muslim, allazaina huma shadda ura ad-dini fi naqali wat tabyin, waɗanda sun ka taimaki ƙarfafa addini wurin ciratu maganganun manzon Allah. To in baka sani baka sani, aula bi ajalin wa ta'zimin wa mahamada, su sun ka cancanta a ba sakamako na lada, su sun ka cancanta a gode ma, su sun ka cancanta a yaba, min kulli qawlin ata min ra'ayi Suhununi, daga duk wata magana da zaka ce mallan Suhununi ya ce. Wato Ibnu Hazm az-Zahiri a lokacin yana shan ƙalubale, sai ya ce hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce, sai wani ya ce to mallan Suhununi shi ko ya ce kaza. Sai karanta da Allah zamanin mu na yanzu ka karanto hadisi ka yi bayani cewa manzon Allah ya ce kaza a gaban sahabban manzon Allah, su kuma sun ce kaza, sai wani ya ce to lalle hadisi ya inganta, amma mu kuma mazhaban mu ta ce kaza. Don Allah wannan ya gane addini? In ana cewa manzon Allah ya ce, ba a cewa kowa ya ce. Allah ya ji kan Muhammad bin Idris Shafi, ya ce fala natruku qaulullahi aw qauli rasulillah, ba mu barin maganar Allah ko maganar manzon Allah li qauli ahadin min halqihi ka'inan man kana, don maganar wani cikin talikai duk wanda ya kasance komi matsayi ne komi girma ne, ba a cewa manzon Allah ya ce a ce mallam wani ya ce. Amma tare da haka su mallaman suna nan da girman su da mutuncin su, amma abin da ake cewa wurin bindiga wane kastu, in an ce manzon Allah ya ce, magana ta shahi, an riga an kare magana kowa. To sai in manzon Allah ya yi magana, to ƙarƙashin maganar manzon Allah yanzu mallamai su suna da dama, mallam wani ya ce kaza, mallam wani ya ce kaza, saboda ka'ida da malamai suke cewa izminal jaiz, yana cikin abin da ya halatta an ta hata lifal afham, a samu sabanin fahimta fi madalulin lafzi, yadda lafazin ya zo wani ya ce kaza aka nihi. Kuna fahimta? Fa yafhamu kullum ala fahmihi, kowa ya ɗauka ga fahimta ke. Me misali? Sai mu ce misalu zalik, misalin wannan ma fahamahu Imamu Shafi'i min naql al-wudu'i limasil mar'ati mujarrad, wato kamar abin da Imamu Shafi'i ya fahimta cewa da kayi mamace haka arwallaka ta walwale. Amma kaga Imamu Malik bin Anas zai ce a'a. Me ya hujjar Imamu Shafi'i? Yace Allah ya ce aula mustumun nisa, ko kun shafi mata. Ya fahimci cewa wa fahima min aula mustumun nisa masan mujarrad, ya fahimci cewa shahon mace shahwa aka bi. Ma'ana yanzu Muhammad bin Idris Shafi'i a ra'ayi ne, inda zaka yi ta sallar asuba ka ce matar ka zo ki rufe gambu, sai ta taso tana iza gambu ta ruhe, sai dance mata hannu, sai ta ce na ji mu, sai ta ce in gani lahiya, a ke lahiya lau kike. Imamu Shafi'i ya ce kuma hakuma arwalla. Kuna fahimta? Kuma shi da nassin aya ya kawo hujja. Imam Malik ya ce kwata kwata aya ba ta magana akan shahwa, jima'i ta kanin, don da yawa Allah yana yin kinaya. To kun ga nan ba zahiri ne an ka samu ba, kuna fahimta? Amma in an samu nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah, daga sunnar Manzon Allah, to maganar kowa ba a waiwayawa, kawai za a bi maganar yadda manzon Allah ya kwaɗe ta, ko ta yi ma ko ba ta yi ma ba, ita a daidai. Kuma da ka ji cewa ba daidai take ba, ka hita ga addinin musulunci. Kuna fahimta? To shine nan malam yake cewa ni yake cewa duk wani wanda yake cewa ya lizimta wa mutane wani abu, to kamar yana nuna cewa wannan addinin bai kammala ba, kuma kamar yana jahiltar da Allah, yana jahiltar da manzo Allah. Da Allah ya ce wa atamamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata az-zahira wal batina, ni'ima ta bayyane da ta ɓoye, wa raditu lakum al-islam dinan, na yarda muku addinin musulunci ya zama addini, ai ihtartuhu wastafaituhu lakum.
Dinan, na zaɓe shi, na tace shi, na zaɓan muku shi ya zama addini. Ma'ana Allah ya zaɓan muku addini, addinin musulunci. Inna dina inda Allahi
إن الدين عند الله الإسلام.
Addini a wurin Allah shine musulunci. Duk wani addini da an kai kayi wahalar banza. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rantsuwa da Allah, ya ce wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Na rance da Allah, da Annabi Musa na raye, ba abin da ka isa mai sai ya bi ni. Kuna fahimta? Ma'ana wato cinto wani abu na attaura cewa ga wani abu kaza, manzo Allah ya shahe masa habbai wannan abin cewa ko Annabi Musa a raye yanzu biya kawai zai yi. To ashe wannan yana nuna ma cewa addinin musulunci addini ne wanda dukkanin annabawa aqidar su iri guda ta. Kuna fahimta? Kawai a wurin hukunce hukunce na a ba wannan annabi hukunci kaza, a ba wannan annabi, amma dukkaninsu sun yi tarayya wurin kira zuwa ga tauhidi. Don haka dai Allah maɗaukaki ya cika muna ni'imomi ne, ma'ana ya cika muna ni'ima ta bayyane da ta ɓoye. Allah ya ce wa raditu lakumul islam dina. Allah ya ce wato na zaɓan muku wannan addini, na yarda muku shi, na yarda shi gare ku. Don haka mala ya ce fa qumu bihi shukran li rabbikum, ku tsayu da wannan addini don ya zama godiya ga ubangijin. Kuma ana abin da a gode ma Ubangiji game da yin ka da yayi musulmi, don ai Allah na iya yin ka wani jinsi daban wanda ba musulmi ba, amma sai Allah ya albarkace ka da musulunci. To ashe me zaka yi ka gode ma Allah da wannan ni'ima da ya ma? Shine ka yi tsaye ga addinin, duk abin da yake addini na ka yi shi, abin da ba addini ba ka bar shi. Shine mala yake cewa shukuran li rabbikum, wato godewa ga Ubangijinku. Wa hamadul ladhi manna alaikum bi afdalil adiyan, wato ku gode ma ubangijin da ya ni'ima gare ku, ya baiwa gare ku da mafificin addinai. Duk addinan da an kai naku ya fi kowane, wa ashrafiha wa akmaliha, wanda ya fi ɗaukaka cikin addinan kuma wanda ya fi kammala. Sai Allah Maɗaukaki ya ce fa manil ɗurra, duk wanda ya samu kai ne cikin cilas, ma'ana ya samu kai ne cikin yanayi, ai alja'atuhu dadura, lalura ta cilasta shi ba yana so ba, ila akali shay'in min al muharramat, zuwa ga cin wani abu cikin abubuwan can da an ka haramta, lalura ta sa ya ci, as-sabiqa, waɗanda sun ka gabata cewa hurrimat alaikumul maitatu. To wanda duk lalura ta cilasta har ya kai ga ɗaukar abin da an Musa ya ci, fi qaulihi hurrimat alaikumul maitatu bi mahmasatin, amma dalilin da yasa ya ci saboda yanayi na yunwa, ai maja'a, wato yunwa ta tilasta shi, gaira mutajanifin ai ma'ilin, ba yana mai karkata ba zuwa ga zunubi, bi Allah ya akula hatta ya tsura, cewa kada fa ya ci sai ya matsu. Yanzu da an ka ce an halatta ma ka ci musai, ba haka ɗaya za ka ɗaukan musai ka ci ba, sai ka matsu cewa ga bala'i. To yanzu abubuwa guda biyu, abin da malamai ka ce irtikabu a haffid dararai ne, cututtuka guda biyu. Yanzu wannan musai na, to yanzu kana jin yunwa, in baka ci ba mutuwa za ka yi. To yanzu in ka bari kan mutu baka ci musai ba, kuma azaba Allah zai ma. Kuna fahimta? Saboda sauƙi na addinin da Allah ya aiko manzon Allah, shine malam yake cewa mutum ba zai ci ba sai ya samu kai ne cikin tsanani, wala yazidu fil akali, kuma ba zai ƙara ba game da ci, ala kifayatihi, game da abin da ka isa te. Wato duk da kana jin yunwa, ga ka za ka mutu, an ka ce ka ci musai, to ko ba a ce ka zauna sai ka cika cikin ka ba. Yanzu da an ka samu musai, sai ku zauna ku ci wannan musai ɗin. In kun ci, kawai abin da kake iya rayuwa da shi sai ka tashi. Sai dai in za ka tashi tahiya ka kuka cikin sahara, yanzu za ku mutu, sai kun ka samu musai kun ka ci. To in kun wuce gaba kuma babu wani musai, kuma za ku mutu. To yanzu za ku ci musai gwargwadon buƙata, ba sai kun cika cikin ku ba, sai kuma ku yi guzuri. Wannan guzurin da za ku yi, in kun samu abinci gaba sai ku tusuwa, in ba ku samu abinci ba sai ku ɗauka ku ci. Da wannan malaman fiqh suke gittuwa da wasu matsaloli masu girma. Kuna fahimta? Ba wani malami da ya saba cewa in kana cikin lalura ka ga musai zaka ci kuma ba ka da laihi, in ma ka kici kai laihi a wurin Allah. To yanzu mu ɗauka muna mu 10, muna cikin ayarin tahiya, babu abinci gaba, babu shi baya, kuma babu musai. Yunwa ta kwara kama mu, sai guda ya mutu. Kuna fahimta? Ga saura kwance ba su iya tashi, ga guda ya mutu kuma an halatta. Yanzu mutumin da ya mutu yanzu ya halatta ku yanka shi ku ci don ku rayu ku isuwa, ko bai halatta ba? Kuna wato usulul fiqh yana karantar da kai abubuwa. Akwai abubuwa waɗanda suke kwarari, abubuwa da dama irin wannan. Akwai ilmummuka waɗanda za su goge ka wurin istinbadin hukunci akan kaza. Kuna fahimta? Wani abu na kwata-kwata bai faru zamanin manzon Allah ba, to kuma ana son a samu hukunci ne. Misali, kawai kana zaune kana darasi, sai wani ya faɗo ma.
Ya ce a kar makallahu, matata ba ta haihuwa, ni ma kuma an bincika ban haihuwa, amma likitoci sun gano akwai yadda za a yi a ɗibi maniyi na a dasa gare ta, ita da an matata, kuma za a samu ɗa. Ya halatta ko bai halatta ba? In ka ce ya halatta, ina aya, ina hadisi? In ka ce bai halatta ba, ina aya, ina hadisi? Kuna fahimta? To ire-iren waɗannan ilmummukan sai su hito ma da wani abu cewa abu kaza ya faru, ƙarƙashi ne malamai sun kai istinbadin kaza. Kuna fahimta? Sai su ce ma yanzu a ɗibi maniyin ka a sa mata, ita ba matarka ba ce? Eh, to yanzu a ɗibi maniyin ka a sa mata, sai a ce ma ya halatta. Sai a ce to ina dalili? Kuna fahimta? Ina dalili? Tunda ai Allah ya yabi masu kiyaye al'aura su, wallazina hum li furujihim
والذين هم لفروجهم حافظون.
Illa
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Faman ibtaga wara zalika.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
To Allah maɗaukaki ya yabi waɗanda suke tsare farjujjukan su sai ga matayensu ko kuyangunsu. Kuna fahimta? Waɗannan ba abin zargi ba ne. Allah ce duk wanda ya nemi koma bayan wannan ɗan ta'adda ne. Da wannan malamai sun ka ce ba inda za ka fitar da maniyyi sai ga matarka ko kuyangarka. Yanzu idan ka ce ya halatta, yanzu ta wace hanya za a fitar da shi? Ya za a ɗobo nata, ya za a ɗobo naka? Kuna fahimta? Ya za a yi a ɗobo? Shine malamai suke cewa wannan babe ne na lalura, hukuncin ka hukuncin marar lahiya. Kuna fahimta? Yanzu marar lahiya, yanzu an ce ana son a yi mai operation, akwai magana ka ce to ya za a yi aga al'aura ce? To suka ce yadda za ka yi istinbadin hukuncin ɗiban maniyya a yi da she shine hukuncin ɗiban jininka a sama wani. Kuna fahimta? Wani dalili ya halatta a ɗibi jininka a sama wani, ya haramta a ɗibi maniyinka a dasa ma matarka? Kuna fahimta? Matarka ce taka ta kanka. To duk dalilin da ya halatta a ɗibi jininka ka ba wani shi kyauta. Kun san bai halatta a sai da jini ba ko? Jini yanzu naka na, bai halatta ka zo asibiti ka ce wai a ɗibi gora guda a ba kuɗi. Da kai da ka sai suwa, da wanda ya saye da wanda ya ɗiba, duk kun saba ma Allah. Kuna fahimta? Yadda bai halatta ka zo ka sai da wani part na jikinka ba, misali hannunka ko kodarka, haka bai halatta ka sai da jininka ba. Amma ya halatta ka yi kyauta, kuma kyautar na har wanda ba musulmi ba ya halatta kawa. Misali yanzu zaka iya zuwa asibiti ka isko wani ba musulmi na ba, kirista na, yana kwance rai ga hannun Allah ta bakin Bahaushe. Mi aka buƙata? Jini aka buƙata, bai da kuɗi, kai ma baka da kuɗi, ka ce a sa ma jini, a sa mai jinin. Duk hanya ce ta da'awa, amma sai dai ya an ka jajina an ka sa mai ɗan raɗo, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. To kana da haja, bai sai haja kami Allah na taimaka mai. Ai da ma umarnin taimaka mai. Ya kamata ku fahimci wannan, waɗannan ƙara'in da suke nuna muku haka, wuraren da manzon Allah yake zuwa. Yanzu ku kalli wani yaro da yake wa manzon Allah aikace aikace, rashin lafiya ta kama shi, ba Yahude na, amma manzon Allah ya tashi da kai ne ya zo dibin wannan mara lahiyar. Yana rayuwa ta ta kai ta komo, ta kai ta komo. Manzon Allah ya ce mai ce la ilaha illallah, sai ya tadda kai ya bibi baba ne, baba ne kafiri na. Sai uba ne ya ce ali Abul Qasim, yi baban Qasim da'a, sai ya furta kalmar shahada. To haka ake so duk sanda ka haɗu da wanda ba musulmi ba, in zaka kyautata mai to tallata mai kayanka. Mi a kayanka? Hajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai nan malam yake kawo mana cewa wanda ya matsu to ba zai ƙara daga abin da an na kifaya gare shi ba. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Haisu abaha lahul akal, yayin da ya halatta ma mutum cin abin da haramun na fi hadhihi hal, a cikin wannan hali. Wa rahimahu, kuma Allah ya ji kansa, ma'ana Allah ya ji kansa bima yuqimu bihi bunyatuhu, da abin da zai tsayar da halitta ta jiki ne, gini na jiki ne, abin da zai tsayar da shi Allah ya halatta mai ya ci. Don mi? Saboda ya samu abin da zai ida rayuwa da shi, min gaire na ƙasin yalhaquhu fi dinihi, ba tare da wani abu da zai riska tai na addini ne ba. Ya ku al'umma, abin da dai nan duk malam yake son ya ce muna, sauƙin da Allah ya kawo, ya kawo shi na don ka tsayu ka yi addini. Shi kuma addinin nan yana da tsari: za ka yi gaskiya, za ka yi amana, ba za ka yi girman kai ba, za ka yi mu'amala da kowa lafiya lau. Kun san Allah ya faɗi abubuwan da suke jan ɗan adam zuwa ga ɗagawa. Menene daga ciki? Allah ce kalla innal insana
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Ni ka sa ɗan adam yin ɗagawa? To kun ga Allah ce a'aha, lallai ɗan adam mutum za a ga yana ɗagawa, yana jiji da kai, yana iza allon ka faɗa. Don ni? An ra'a fustagana, saboda kawai ya ga an wadata shi, kawai bai da ko sisi, yanzu ya ji account ɗin ne cike, sai kaga kawai ya fara juya ma mutane baya. To kar ka zama cikin irin wannan halin. Shi yasa cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗi siffar wasu mutane. Wato kai yanzu talaka, In kai yi girman kai, girman kai da mai kuɗi da talaka da basarake kai yi girman kai ya saba ma Allah, amma Allah ya hijin takaicin talaka shi girman kai. A to baka da ko sisi, baka ba kowa komai, kuma ga girman kai, ai ka sai ya kamata a ƙara ma kashi. Shi kuma shugaba, sai manzon Allah ya kwaɗi Allah ya hijin takaicin shugaba in yayi ƙarya. Da talaka da shugaba kwan yi ƙarya haramunta, amma ta shugaba ta yi. A to kai shugaba, kai ai ya kamata a ce an wa ƙarya inda ma ana yin ƙarya. To don me za ka wa mutane ƙarya? Shi yasa cikin hadisi manzo Allah ya faɗi mutane guda uku, ya ce salasatun, mutane guda uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah bai magana da su ranar alƙiyama, wala yanzuru ilaihim, Allah bai kallon rahama gare su, wala yuzakkihim, Allah bai tsarkake su, walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Muna son mu sani su wane ne manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce shaykhu zani, tsoho mai zina, mutum ya kai shekarun da ya kamata ma a ce yana tunanin kabari, amma tare da haka yana zinaci zinace. Shahid a cikin hadisin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa malikun kazzabun, shugaba makaryaci, ya tara ku, shi ya san ƙarya ya kai, ku kun san ƙarya ya kai, kuma ku yi ta san mai hannu kuna Allah ya taimake shi, fa ya san ƙarya ta. Haka zaka ga ga suna ana ta hira da su gidajen rediyo, gidajen TV, shugaba ya zauna, abin da ya faɗi ya san ƙarya ta, ku da ya faɗa mai kun san ƙarya ya kai. To manzo Allah ya ce wa malikun kazzabun. Shahid kuma sai manzo Allah ya ce wa ailun mustakbir, talaka yunwa ciki ne ɗaya ta isa, amma akwai girman kai. Ya kai ce ya ga ana mai gane gane, to misa ba a yi ma gane gane? Kuna fahimta? To su ko masu dukiya sai Allah ya ja kunnen su, kamar can da Allah maɗaukaki ya kawo labarin Karuna.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Na'am.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. إذ قال له قومه لا تفرح.
Na'am.
إن الله لا يحب الفرحين.
To ku diba siyaki yadda Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qaruna ya kasance cikin mutanen Annabi Musa. Wato abin da yasa aka kawo muku irin waɗannan don ku yi hankali. Kana ganin mutum bai kowa bai komi, Allah ya mai sai wani abu, shikenan sai kaga ya fara faɗa da addini, sai kaga gaba ɗaya ma shi yanzu yana ma faɗa da inna Qaruna kana min qaumi Musa. Wasu malaman tafsiri sun ka ce da Qaruna da Annabi Musa ɗanwa da ɗan ƙane suke. Yana cikin talauci ne da shi aka zuwa wa'azin da Annabi Musa kai, yana cikin masu kabbara. Ya matsa ma Annabi Musa a yi mai addu'a shi kuɗi. Annabi Musa na faɗin kakka yi kuɗi a samu matsala. Ya matsa, Annabi Musa ya ɗaga hannu ya mai addu'a. Haka wasu malamai sun ka faɗa. Shi na Allah ka ba da labari inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Kawai sai ya musu girman kai, yayi musu ɗagawa, yayi musu shishigi. Allah ya ce wa atainahu minal kunuz ma inna mafatihahu minal ardi latanu'u bil uzba. Mun ka bashi na taskoki dukiya, abin da makullaye na taskoki ne latanu'u bil uzba, suna nawaya ga uzba. Wasu malamai sun ka ce uzba mutum 10, wasu sun ka ce mutum 40, ma'ana makullaye na sito ɗai na dukiyar Karuna mutum 40 ka ɗauka ko mutum 10. Ulil quwwa, ma'abuta ƙarfi. Is qala lahu qaumuhu, yayin da mutane ne sun ka faɗa, don kasancewa shi Ahlus sunna babu ruwa ne da kuɗin ka, babu ruwa ne da mulkin ka, zai yi ma wa'azi, zai yi ma nasiha. Don haka tare da kuɗin da an ka ba Karuna yana ɗagawa, sai mutane ne sun ka ce mai la tabra, kakka yi alfahari, inna Allaha la yuhibbul farihina, Allah bai son masu alfahari. To tunda sun yi mai wa'azi, me ya kamata? Inna Allaha la yuhibbul farihina, Allah bai son masu alfahari. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Na'am.
وأحسن كما أحسن الله إليك.
Na'am.
ولا تبغ الفساد في الأرض.
Na'am.
إن الله لا يحب المفسدين.
Ku diba yadda bayan Allah sun kawa Ƙaruna wa'azi daidai ya karɓa, ya ci duniya ya ci lahira. Sun ka ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral ahira, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka, kuɗin da Allah ya baka, yi ƙoƙari taimaka ma addini, yi ƙoƙari yi abin da zaka girba alkiyama. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, kakka manta rabonka na duniya. Ba ca mun kai kwashe dukka ba Allah ba, ka shiga motar ƙwarai, ka shiga gidan ƙwarai, ka auri matar da haka so, ka sa sutura. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wasu malamai suka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya shine kakka mance rabonka na duniya, yi aikin lahira tun da nan duniya, kakka yi sharholiya da dukiyar da Allah ya baka. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, kyautata kamar wanda Allah ya kyautata ma. Ai ba ha kowa ba ha komi, Allah ya maishe ka wani abu. Waɗannan da kake tare da su, waɗannan da suke su ma ba su da komi, yanzu yi musu wani abu na kyautata don Allah ya ƙara ma. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabgil fasada fil ardi, kakka nemi banna a bayan ƙasa.
Inna Allah la yuhibbul mufsidina, Allah baya son mabannata. Ma'ana kakka ɗauki kuɗin ka kai ta waci da su, kakka ɗauka kai ta ba waɗanda ba su dace a ba ba. Ɗauka yi ma addini hidima. Ko san abin da ya faru ƙarshe dai kawai sai Ƙaruna yake cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, wannan dukiya da an ka bani an bani na saboda ni ni cincinta. Inna ma utituhu ala ilmin indi, yana cewa wai an bashi dukiyar shi ya dace. Irin abin da kake jin wani na cewa ai abin da yasa kun kaga dukiyar ga ta tsaya, muna China, muna Dubai, muna ina. To kana China, kana Dubai, kana ina, shi ya kawo ma dukiya. Inna ma utituhu ala ilmin indi. Wasu malamai sun ce inna ma utituhu ala ilmin indi, Haruna yana cewa Allah ya san ni ni cancanta a bani, ni daban nake da sauran an ka bani. Duk dai abin da yake nufi da wannan inna ma utituhu ala ilmin indi, ƙarshe Allah ya ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun, wai shi bai sani ba Allah ya halakar gabani ne na tsararraki, man huwa ashadda minhu quwwa, waɗanda sun fi shi ƙarfi, wa akasaru jam'a, sun fi shi tarin dukiya. Dukiya da ta sa Karuna ɗagawa ya saba ma dokokin Allah, ya kafirce, ya ki bayar da haƙƙi na dukiya tai, to wannan abin da ya ruɗe shi an halakar da waɗanda sun kafe shi. Da wanda ya kamata ku gane asali fa Karuna ba kahiri na ba. Asali Karuna musulmi na da shi aka wa'azan Annabi Musa. Dalilin hukman karewa ta zakka an ka ce ya basuwa. Awalam ya'lam anna Allah ahlaka man ka awalam ya'lam ahlaka anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa akthar jama'a. Allah ce wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Kai ba a ko tambaya kafirai game da laifinsu. To me za a tambaya tunda babu ko abin da za a tambaya? Shi na Allah ka ce wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba mu watsa san musu abin awo ranar alkiyama. To me sun ka zo da shi balle a auna? Shine wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun, ba a ma tambaya su game da laifukan su, kawai da zuwa ana gane su kawai wuta za a je da waɗanda aka tare. Shahid a cikin ayar da nake so in kawo muna game da ɗagawa don Allah ya baka dukiya ko ya baka mulki, Allah ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, ya hito cikin mutane ne cikin ado. Karuna yayi kwalliya, ya hito cikin mutane ne yana tahiya, yana izza, yana ɗagawa, yana ɗaga allon kafada. Shine fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, yan duniya waɗanda duniya ka burge su, sai sun ka ce ya laita lana misla ma utiya Qarun, kai tun mu inda mun samu irin rabon Qaruna. Sai ka ji mutum na faɗin kai mu rakiya mun ka tau, saboda ni wai kawai ya ga wani cikin katanyan mota, ya ga wani cikin babban gida, ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu hazzin azim. Kai Qaruna sun samu babban rabo, ai su wallahi rakiya ɗaya mun ka taho musu. Ɗabi'a ce ta kafirai. To amma tare da haka an ka samu waɗanda su suna sane da wannan abin ba shi ake kallo ba, abin da ake kallo daban. Wa qala innahu la
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا.
Wa qala allazina utul ilm, waɗanda Allah ya baiwa ilimi na sanin daidai da ba daidai ba, masu aqida lahiyayya, mabiya dokokin Allah, sai sun ka ce wai lakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Sakamakon da Allah ka basuwa alkiyama shi yake alkhairi gawa liman amana, ga duk wanda ya imani, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai. Ma'ana ba duniya ake kallo ba, alkiyama, domin ni'imar duniya mai yankewa ta, lafira ake kallo. Ka tashi alkiyama Allah ya kai ka aljanna, to sannan kake babban mutum, ba jiniyar duniya ba. Amma wala yulqaha Illa sabiruna, babu masu ɗaukar irin wannan faɗakarwa sai masu hankuri.
إلا الصابرون.
To wa faɗi cewa ma yulqaha illa sabirun. Wasu malamai sun ka ce wannan magana ta mutanen ta ce ba mai yadda da wannan sai masu hankuri su yi juriya, suna gani abokanan suna fantamawa ana wada an kaga dama su su bar ma Allah har alkiyama. Wasu sun ka ce Allah na ya faɗi wannan cewa ba masu ɗaukar wannan maganar sai masu hankuri. Shahid a cikin aya sai Allah ce fa hasabna bihi wa bidarihi al-arda wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Ƙarshen Ƙaruna kenan, fa hasabna bihi wa bidarihi al-arda, muka kisfe shi da shi da gida ne a cikin ƙasa. Ma'ana Allah ya umarci ƙasa ta haɗe Ƙaruna ta girgije shi gaba ɗaya ta canye shi. Shine fa hasabna bihi wa bidarihi al-arda wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, bai da wata tawaga, wasu magoya baya masu taimako ne wanda ba Allah ba. Wa ma kana min al-muntasirina, bai kasance cikin waɗanda ake taimako ba. Yanzu ƙarshen Ƙaruna yayi kyau. To ya ku al'umma, kowa ya ɗauki izina. In Allah ya ba da labarin wani azzalumin basarake ko wani azzalumin mai kuɗi ko wani fanɗararren malami, to ba an baka labari ɗaya don ka girgiza kai ba, an baka labari don ka ɗauki izina. Da kai ake, da ni ake, kan mu bi hanyar da sun ka bi. Da Allah ya wadata kai baka dukiya, akwai na ƙasa gare ka, ɗauka ka taimaka musu. Taimakon da kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ba wani yini da bayi za su wayi gari illa wa malakani yanzilani, sai face mala'iku guda biyu suna sabka. Guda yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah, duk mai ɗibar dukiya ce yana taimakawa saboda Allah, Allah ka maye mai da abin da ya basuwa. Guda yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah, duk wanda ka kwangiya bai taimako ko Allah ka izo mai musiba. Shi yasa ka ga wallahi abin nan da ya kamata ka ba bayan Allah baka ba su ba, kana komawa sai a ce injimin ka ya buga, kana koma sai a ce motar ka ta yi azjan, kana koma abin da ya kamata ka raba mu bayan Allah duk inda za a hishe su sai Allah ya izo musu talafa, saboda akwai mala'iku da annan suna addu'o'i. Ya Allah, muna roƙon ka sa mu gama lafiya. Ya Allah, ka sa wannan abin ya zama izina gare mu. Duk wani labari da Allah ya kawo ya halakar da qurunul madiya, tsararraki da sun ka shuɗe, ba ana yi na don kai ka jiya kawai ka yi nishaɗi ba. Shi yasa kaka jin Allah da kai ne ya cewa wa qaruna wa fir'auna wa hamana.
وقارون وفرعون وهامان.
Na'am.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wai don a gwada ma kai ustazu ka yi hankuri kawai. Duk yadda ka ga an sawo ka gaba, ko ana yi ma munahucci ko makirci ko sarakuna ko 'yan siyasa ko wasu masu kaki, ka kwantar da hankalinka. An yi waɗanda sun ka su, Allah ya kare su. Don Allah ya gwada ma shi ka da addinin, ya sa addinin ya kai inda ba a son ya kai. Annabi Musa, ba wani annabi da an ka haɗa da 'yan bala'i kamar Annabi Musa. Don shi an ka haɗa ma Ƙaruna, an ka haɗa mai da Hamana, an ka haɗa mai da Fir'auna. Ga mai kuɗi na bala'i, ga munafuki makiri makidadde na bala'i, sannan ga mai mulki na bala'i, kuma kowannen su duniya tana izina da iri ne wurin makirci. To sai Allah ya ce wa Qaruna da Qaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana, yan ta'adda guda uku. Allah ya ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinat. Annabi Musa ya zo musu da hujjoji kamar kalala baka ɗauka. Fastakbaru fil ardi, sun kai girman kai a bayan ƙasa, wato sun san gaskiya na, an yadda Annabi Musa abin da ya daura shi gaskiya na, amma an kibi mi zai. Allah ya ce wa ma kanu sabiqina, ba su kasance masu tsere muna ba. Shi na Allah ya kwaɗi duk wanda ya halakar da su. Duk ana yi ma izina cewa kai ustazu ci gaba da karantarwa, bari masu kulle kulle su yi kulle kulle. Kuma in dai baka gane ko ina ba, kalli Malam Musa Ayuba Lukuwa Sakwato. Shekara da shekaru an daka, an daka duk wani makidadden dan siyasa, duk wani makirin mai kuɗi, duk wani makirin basarake, duk wani makirin, duk wani wanda ka jin cewa makidadde na, makiri, dan bid'a na, dan shi'a na, dan mina, an yi yana nan da kibari kenan. Misa saboda wallahi in dai da gaske kaka addini, Allah zai taimake ka. In ka waiwaya kalla Bauchi, ka ga cewa rayuwar Malam Idris baya duniya, amma wallahi kullun sai ka ga kamar Malam Idris yana rayu. Don ko ka ki ko ka so, duk sadda an hakaranta iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, sai an tuna da Malam Idris. Don Allah ya yi riba ko bai yi riba ba? Kalli rayuwar Malam Jafar Adam Kano, kalli rayuwar Malam Auwal Albani Zaria, mazajen da sun wuce an kasa cika gurbin su, suna lahira fa, amma malamai na ta kokowa wallahi, amma da kasan su Albani aka buge su. Mutum na lahira kasan ɗine ya hika tasiri, saboda ni saboda halamniya kwaɗai kwaram. Kuma yadda Allah yake har yanzu kuma sai kaga akwai malamai suna nan raye, sun riƙe mutuncin su, sun riƙe kima su, kuma Allah ya sa duk duniya tana girmama su. Sai kaga irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Ilimi, abin da aka ce yaro ko da naka kaso na ƙwarai. In ka komo matasa waɗanda adda har da ta tashin hankali, waɗanda ga karatun kamar zube ga ƙwarya, sai ka ɗauko matashi Malam Alƙasim Hoto. Muna roƙon Allah ya kare mana imanin waɗannan malaman da sauran malaman sunna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.